Hey, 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 hey,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, Africa Academy, ƙarƙashin Africa TV 3, a wannan zama da tara wadda muke tattaunawa akan aqidatul islamiyya as-sahiha, aqidar musulunci ingantacciya. Gabar da take gabanmu, mun fara magana ne akan maganar tauhidi da matsayinsa da kuma irin tasirin da yake wa mutum, kuma da bayanin cewa tauhidi shine musulunci ma gaba ɗaya, kuma dukkan addinin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala ginshikinsa shine tauhidi. A baya an ba ku manta ba, mun ce daga cikin sunan aƙidar musulunci akwai at-tauhid, amma muka ce tauhidin wani juz'i ne, wani juz'i ne, wani yanki ne na aƙida. Domin in an ce tauhidi galibi ana nufin wato imani, abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Amma magabata sun faɗi tauhidi suna nufin dukkan babukan aƙida ma gaba ɗaya. To amma anan da muka ce tauhidi muna nufin a matsayinsa na wani ɓangare na aƙidar musulunci, kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi da kalmar at-tauhid? Ita dai kalmar tauhid kalma ce ta larabci, wanda a larabci wato masdari ne. In an ce masdar shine aslul kalima, wato asalin kalma kenan. Larabawa sukan ce wahada yuwahhidu tauhidan, idan ya kaɗaita abu guda ɗaya. To kalmar tauhidi daga nan aka same ta, ga wahada yuwahhidu tauhidan, ya kaɗaita, yana kaɗaitawa, ya wato kaɗaitaccen abu. Domin an ce at-tauhid shine kaɗaitawa kenan. Abin da ake nufi da tauhidi kuma a wajen malaman shari'a shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai da abin da yake ɓanta da shi. Abin da yake ɓanta da shi ɗin kuwa na allantakarsa, wato abin bauta shi kaɗai, da wato a matsayinsa na Ubangiji mahalicci, mamallaki, mai gudanarwa, sannan kuma wanda yake da siffofi da sunaye. Wannan a dunkule shine abin da malamai suke nufi da tauhidi da shi. Kaɗaitakar Allah maɗaukaki wajen bauta, kaɗaitakarsa wajen halittar bayi da mallakarsu da juya su, da kuma kaɗaitakarsa cikin sunayensa da siffofinsa. Idan mun fahimci, mun haɗa ma'anar kalmar a larabci da kuma ma'anarta a shari'a, za mu ga cewa abin da ake nufi da tauhidi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan keɓantattun abin da ya keɓanta da su, wanda babu wanda yake tarayya da shi cikinsa. Wanin ku kowaye, duk irin matsayinsa da girmansa, ko da ya kai matsayin mala'ika ko annabi ko manzo, ballantana kuma in bai kai matsayinsu ba. Shi tauhidin nan baya tsayawa, dole sai an samu abubuwa guda uku sun tsaya. Na ɗaya, yarda da shi a cikin zuciya, ka yarda da kaɗaitakar Allah Maɗaukaki, ka furta shi a harshenka, kuma ka yi aiki da shi a gaɓoɓi.
A zuciya ka yarda Allah makaɗaici ne, a harshe ka faɗa Allah makaɗaici ne, a aiki baka yadda ka haɗa Allah Maɗaukaki da wani cikin abin da yake ɓanta da shi ba. Babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana faɗa cikin littafinsa Kashfu Shubuhat, ya ce babu saɓani a wajen malamai, tauhidi ba makawa sai an same shi a zuciya, kuma an faɗe shi a harshe ga duk wanda yake da ikon faɗan, kuma an yi aiki da shi. Idan aka samu tasgaro, aka samu tawaya a kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori, matuƙar akwai iko, to an samu matsala. Mutum da ba zai zama musulmi ba. Idan bai ƙudurta a zuciya ba, ba zai zama musulmi ba. Idan bai faɗa a harshe ba kuma yana da iko, to bai zama musulmi ba. Haka nan ko ya ƙudurta a zuciyar, ya faɗa a harshen, amma sai ya ƙi yin aiki da shi, ya haɗa Allah Maɗaukaki da wani, to ba zai zama musulmi ba. Kalmar tauhidi ba baƙuwar kalma ba ce, domin tana nan a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin ana samun wasu ma'abuta bid'a waɗanda suke so su ɓatar da mutane, irin dai waɗanda muka faɗa a baya, jagororin ɓarna, wai suna cewa kalmar tauhidi babu ita ma a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai ƙirƙiran wasu ne. Wannan magana tana da abin mamaki, domin Alƙur'ani cike yake da bayanin tauhidi da sunansa ma. Haka nan sunnar Manzon Allah cike take da bayanin tauhidi da sunansa. A cikin Suratul Isra'i aya ta 46, Allah Maɗaukaki yana cewa: wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Idan ka har ka ambaci Ubangijinka a cikin Alƙur'ani wahdahu, shi kadai, wahdahu, muka ce tauhidi dama daga wahada yuwahidu tauhidan ne, da haka alwuhda, kadaitaka. In ka ambaci Ubangijinka a cikin Alkur'ani kai shi kadai ɗaya ɗaya, sai su juya da baya suna masu gudu. Wahdaniyar kenan da tauhidi. Haka nan Allah Maɗaukaki a cikin Suratul Ghafir aya ta 12 ya ce: zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartu. Waɗancan yadda al'amarin su yake, idan aka kira sunan Allah wahdahu, shi kadai, wahdaniyar kenan, tauhidi. In aka kira Allah shi kadai, kafartum, sai su kafirce. Wa in yushrak bihi tu'minu, in an yi shirka wa Allah kuma sai su yi imani. Su tauhidin ne ba sa su, kafirai kenan. Haka nan Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Suratul Mumtahana: wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Ya bayyana tsakaninmu da tsakaninku, wato ƙiyayya da gaba ta bayyana tsakanin mu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah wahdahu, shi kadai. Kadai takan nan da ita ce tauhidi. Haka nan Allah madaukake cewa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku fa abun bauta ne ɗaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. Duk waɗannan suna nuni zuwa ga kalmar ma ta tauhidi, ba ma ma'anar kaɗai ba. A cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin Sahih Muslim, a aikin hajjin bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cin hadisin Jabir dan Abdullahi. Abin da ya zo a cikin hadisin, hatta idza kana bil Baida, har Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya je wani wuri da ake ce da shi Baida, ahalla bit tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kururuwa da tauhidi, sai ya ɗaga sauti da tauhidi. Ka kalmar at-tauhid ta zo a cikin wannan hadisi. Haka nan a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika shi ƙasar Yaman, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, falyakun awwala ma tad'uhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. A lafazin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Mu'adh dan Jabal, ya zama farkon abin da zaka kira su zuwa ga su kadaita Allah ne, ila an yuwahhidu Allah, su kadaita Allah. Kaga kalmar at-tauhid ta zo.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Muslim ya ce man wahada Allah wa kafara bima yu'badu min dunihi haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Man wahada Allah, duk wanda ya kadaita Allah, at-tauhid kenan. Wa kafara bima yu'badu min dunihi, ya kuma kafircewa abin da ake bautawa ba Allah ba, haruma maluhu wa damuhu, jininsa da dukiyarsa sun haramta, wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa kuma yana kan Allah. Haka nan cikin sahihin Bukhari da Sahih Muslim din, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bunil islamu ala khamsin, ala an yuwahhad Allah wa iqamati salah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sahih littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda lafazin Muslim ne wannan, manzon Allah ce an gina musulunci ala khamsatin, akan biyar, ala an yuwahhad Allah, akan a kadaita Allah, min tauhid, kalmar tauhidi kenan. Da haka batun a ce kalmar tauhidi wai bata zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, wannan wani abu ne kawai na kore mutane da ake yi. Masu yin su ne dai irin jagororin na bata waɗanda muka ce ba sa kira zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tauhidi yana da matsayi a musulunci, kuma yana amfani wa mutum shi a ƙashin kansa idan ya riƙe shi, amfanin da zai samu a cikinsa yana da yawa. Ma'ana manzilatu tauhidi wa atharuhu alal fard. Mutum ya kamata ya san matsalin tauhidi da irin tasirin da tauhidi yake wa mutum. Wani malamin musulunci, Ibn Abul Izz al-Hanafi, yana faɗa a cikin littafinsa mai albarka al-aqidatu sharhu aqidatu tahawiyya, yayi sharhi wa littafin al-tahawiyya na al-Imam Tahawi da yayi shi akan aqida. To a cikin sharhinsa yana cewa ka sani Allah maɗauki lalle tauhidi shine farkon da'awar annabawan Allah. Tauhidi shine farkon da'awar manzannin Allah. Wa awwalu manazilit tariq, ya ce kuma shine farkon wato matakai na hanyar daidai. Wa awwalu maqamin yaqumu fihi as-saliku ila Allah azza wa jalla, kuma shine farkon matsayin da duk wanda yake so ya bi Allah, duk yanki wanda yake so ya bi hanyar Allah, shine matsayin da ya kamata ya fara bi. Yace Allah maɗaukaki ma ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko manzanni cikin kowace al'umma, abinda muka aiko shi da shi su kaɗaita Allah Maɗaukaki da bauta kuma su nisanci bautar wani Allah. Ya ci gaba da cewa lihadha kana awwala wajibin yajibu alal mukallafi shahadatu Allah ilaha illallah. Saboda haka ya zama farkon wajibi da ya wajaba akan dukkan wanda aka ɗora masa yi da bari cikin mutum da aljan, farkon abin da ya wajaba a kansa shine yarda babu wanda ya cancanta abauta masa sai Allah. Fattauhidu awwalu ma yadkhulu fi bihi fil islam. Tauhidi shine farkon abin da mutum zai shiga musulunci da shi. Wa akhiru ma yakhruju bihi min ad-dunya, shine kuma ƙarshen abin da zai fita da shi daga wannan duniya. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zamo la ilaha illallah ne, to dakhala aljannata, zai shiga aljanna. Matsayin tauhidi tana bayyana ƙarara cikin faɗin Allah Maɗaukaki wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yana nuna cewa gaya manufa ta halittar ɗan adam shine bautar Allah Maɗaukaki, kaɗaita Allah da bauta. Shine dalilin da yasa aka halicce ka, aka halicce ni, aka halicci dukkan bayi. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa, ban halicci jinsin aljanu da jinsin mutane ba illa liya'buduni, sai dan su bauta mini ne kaɗai, ai liwahiduni, su bauta mini ne kaɗai. Kuma matsayin tauhidi zai ƙara fitowa fili idan har ka fahimci cewa shine fa da'awar manzannin Allah gaba ɗaya. Dukkan annabawan Allah Shine da'awarsu, shine ginshiki na da'awarsu, shine farkon abin da suke kira zuwa gare shi. Domin duk abin da za a gina a kansa ake ginawa. Duk abin da aka gina babu tauhidi, to ba zai samu karbuwa ba. Allah Maɗaukaki yana faɗa cikin Suratul Anbiya aya ta 25: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ba face mun masa wahayi da cewa babu wani abin bauta sai Allah shi kaɗai, kuma Allah ya ce ku bauta min ne kaɗai. Kenan wannan yana nuna shi ne farkon da'awan annabawa, kuma shi ne mafi girman abin da suke kira zuwa gare shi. Ya ishe ka in aka ce dukkan aikin da bawa zai yi, idan bai kaɗaita Allah ba, ba zai samu karɓuwa ba. Duk aikin da bawa zai yi, in yana shirka wa Allah, to aikin ɓatacce ne. Ya zo a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Zumar aya ta 65 da 66: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Matsayin tauhidi ya kai ka fahimci cewa Allah Maɗaukaki ne yake cewa a nan, haƙiƙa mun maka wahayi ya kai ma'aikin Allah, kuma mun yi wahayi ga waɗanda suka gabace ka. Abinda muka yi musu wahayi shine la in ashrakta, in hai kai shirka, la yahbatanna amaluk, to aikinka zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zama cikin waɗanda suka yi hasara. Wannan malamai suka ce ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shirka ba. Amma Allah Maɗaukaki yana nuna mana cewa fa duk wanda ya yi shirka fa, to fa ba zai tsira ba. Dan mu fahimci wannan shi yasa aka yi khitabin, aka yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama hashahu an yushrika bi rabbih. Manzo Allah ya barranta, ya tsarkaka ga barin yayi wa ubangijinsa shirka. Balillah fa'bud, ka bauta wa Allah shi kadai. Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: "Wa kun minash shakirina", ka zamo cikin masu godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da zai nuna matsayin tauhidi har yanzu, shi ne farkon abin da ya wajaba akan dukkan wanda aka ɗora masa yi da bari ya fara fahimta. Duk abin da zaka fahimta bayan tauhidi ne. A matsayinka na wanda aka ɗora maka yi da bari, mukallaf. Allah Maɗaukaki ce: "Fa'alam annahu la ilaha illallah." Ka sani babu wanda ya cancanta abauta masa sai Allah. Al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa mai albarka ya kawo wannan dan ya nuna muhimmancin ilimi akan aiki. Ya ce Allah Maɗaukaki sai da ya umarce ka da sani, sannan ya umarce ka da yin aiki. Fabada'a, ya ce fabada'a bil ilmi qabla al-qawli, fabada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amali. Ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa babu wanda ya cancanta abauta masa sai Allah. Sai Allah ya ce: "Wastaghfir li dhanbik." Ashe sanin Allah Maɗaukaki shine farko kafin kowane irin aiki da zaka yi. Kuma shi ita ce fa kalmar da ake so kafin ka bar duniya zama ka furta ta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama tauhidi ce, la ilaha illallah, to ya shiga aljanna an gama, kamar yadda cikin hadisin Abu Dawud, kuma ingantaccen hadisi ne. Abu na biyar cikin abin da ke nuna matsayin tauhidi, shi fa tauhidin nan shine haƙƙin Allah Maɗaukaki akan bayi, shine haƙƙi ƙwaya ɗaya waɗanda Allah ya dolanta wa bayi kuma baya sassauci a kansa. Duk wanda ya mutu babu shi, Allah baya yafe masa. Hadisin Mu'adhu ɗan Jabal yana nuna mana haka, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi akan abin hawa. Mu'adhu ɗan Jabal yake cewa ina kan abin hawa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina bayansa. Abinda Laraba suke cewa radif. Ya ce ana radifin Nabi sallallahu alaihi wasallama, Laysa baini wa bainahu illa akhiratur rahal. Yace ni ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawa, ba abin da ya raba mu tsakanin ni da shi sai kawai ƙarshen sirdi. Faqala, sai yace, ya Mu'adh ibn Jabal, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh dan Jabal. Qultu labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika. Mu'adh dan Jabal ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa fatan alheri. Aka ci gaba da tafiya dan wani lokaci, manzon Allah ya sake kiran sunansa, ya Mu'adh. Mu'adh ya sake amsa wa manzon Allah, ya masa fatan alkhairi. Sannan aka sake wata tafiya, manzon Allah ya sake kiran Mu'adh a karo na uku. Mu'adh ya amsa wa manzon Allah, ya masa fatan alkhairi. Duk wannan kiran da manzon Allah yake masa, karo na ɗaya da na biyu duk bai ce da shi komai ba, sai a karo na uku yana kiran sunansa, Mu'adh yana amsawa dan ya girmama abin da Annabi zai gaya masa. Ya ce, hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi? Shin ka san haƙƙin Allah akan bayinsa kuwa? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka fi sani. Qala, sai Annabi ya ce, haqqullahi ala ibadihi, haƙƙin Allah akan bayansa, an ya abuduhu, su bauta masa, wala yushriku bihi shay'an, kada su yi masa abokin tarayya da komai. Bayan Allah, wannan hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Haƙƙi ɗaya manzon Allah ya faɗa, saboda shine mafi girman haƙƙi da Allah Maɗaukaki ya ɗora wa bayi su kiyaye shi su samu tsira. Yana daga cikin abin da ke nuna girman tauhidi da matsayinsa a musulunci shine wato abin da ke sa a samu tabbatuwa da aminci da ɗaukaka a bayan ƙasa. Matuƙar mutane sun riƙe tauhidi, to za su samu aminci, za mu samu ɗaukaka, za su tabbata akan ɗaukakar kuma. A cikin Suratul Nuri aya ta 55, Allah Maɗaukaki ya yi ishara zuwa ga wannan. Ya ce, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah Maɗaukaki ya ce, lalle Allah Maɗaukaki ya yi alkawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku. Imani, abu na farko da ake ambato a cikinsa shine imani da Allah. Wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na gari. Aiki na gari kuwa shine wanda aka yi shi akan tauhidi kuma akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ce in sun yi wannan, ya ce ni ko zan khalifantar da su a bayan ƙasa kamar yadda na khalifantar da wanda suka gabace su, kuma zan tabbatar da su a bayan ƙasa, zan tabbatar musu da addininsu wanda Allah Maɗaukaki yadda da shi, kuma zan canza musu tsoronsu da aminci. Su ne waɗanda suke bauta mini ba sa mini abokin tarayya da komai. Allah ya ce duk wanda ya kafirce bayan haka, to waɗannan su ne fasikai. Ashe sababin da ke sa a samu aminci, a samu zaman lafiya, a samu tabbatuwa a bayan ƙasa da ɗaukaka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shi tauhidi shine sababin a samun aminci a duniya da kuma sababin samun aminci a lahira, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imanin nasu da shirka ba. Az-zulmu anan ana nufin wato zalunci, ana nufin shirka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara wa sahabbai da suka yi tsammanin kowane irin zalunci ya shiga, sai Annabi ya ce musu a'a, ana nufin zalunci na shirka ana. To Allah ya ce su ne masu samun aminci kuma su ne shiryayyu. Wannan gaba ita ce gaba da za mu tsaya a kanta. Muna magana akan matsayin tauhidi. Mun faɗi matsayi a wato abubuwan da suke nuna matsayin tauhidi guda bakwai. In Allah Maɗaukaki ya kai mu zama na gaba, Za mu ci gaba daga matsayi na tauhidi har yanzu, wanda muna da sauran gaɓoɓi da suke nuna matsayin tauhidi guda uku a gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wato abin da yake gabanmu shine abu na 8 da na 9 da kuma na 10 har da na 11. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muke kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.